FM.
Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. If you ask me about love and what I know about it, my answer would be it's everything about Allah, a pure love to our souls, the creator of you and me, the heavens and the whole universe, the one that made us whole and free, the guardian of his true believers. So when the time gets hard, there's no way to turn. As he promised, he will always be there to bless us with his love and his mercy, 'cause as he promised, he will always be there. He's always watching.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Idris Abdallah Bako ke lale marhabin da sake saduwa da ku a cikin shirin Tanmiyatul Umma, ci gaban al'umma. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da ƙungiyar ICODES a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Mustapha Ibrahim take ɗaukar nauyin kawo muku domin ilmantar da al'ummarmu ga duk al'amuran addininmu da kuma zamantakewarmu. Muna gayyato malamai, masana da ƙwararru akan al'amura daban-daban, haka kuma muke karanta littattafai da za su taimaka wajen ci gaban addininmu baki ɗaya. Kuna sauraron mu kai tsaye akan tashar Marhaba mita 99.3 zangon FM da ke lamba 4 Star Avenue a Kukumlimli. Haka kuma mazauna Kumashi su ma suke sauraron mu kai tsaye akan tashar Alpha mita 104.9 zangon FM. To masu sauraron mu, wannan shine shiri na farko a cikin wannan shekara ta 2019, wato miladiya. Allah ya nuna mana sabuwar shekara, amin summa amin. Wancan mako ba mu samu damar karatu ba sabili da tangarɗar na'ura da muka samu. To alhamdulillah, insha Allah yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya karatun littafinmu mai suna An Introduction to Islamic Law of Inheritance, wato gabatarwa zuwa ga shari'ar gado a musulunci, wanda yake mun fara karantawa a shirinmu kusan kimanin makonni 2 kenan da suka wuce. Amma kafin nan za mu leƙa ƙungiyar ICODES, sannan Sheikh ya amsa mana tambayoyi kafin mu shiga cikin karatun littafinmu.
Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. If you ask me about
To jama'a, ƙungiyar ICODES ta buɗe masallaci da ta gina wato a Kwame Tintin da ke garin Tain, wato Tain kenan ko, a yankin Brong Ahafo ko kuma Brong Ahafo Region. Masallaci ne da zai ɗauki wato da yake ɗaukan yawan kimanin mutane 200 zuwa 220. Kuma ICODES ta sa musu wato akwati wanda yake ko adaka wanda yake cike da ƙur'anai a ciki domin karatun masu ibada idan sun zo sallah. Ƙungiyar Dubai Charity da ke Dubai ce ta ɗauki nauyin gina wannan masallaci. Haka kuma ICODES ta buɗe masallaci mai ɗaukar mutane kimanin 120 zuwa 130 a stadium ɗin Tamale da ke yankin Arewa, wato Northern Region. Shi ma wannan masallacin ƙungiyar Dubai Charity Organization ce ta ɗauki nauyin ginawa, wato Allah ya saka musu da alheri da kuma waɗanda ke da hannu a cikin wannan, amin summa amin. Sashen marayu na ICODES na miƙa wato ɗimbin godiya ga masu gudanar da wannan tasha ta Marhaba mai tarin albarka, wato musamman ma shugabanta Alhaji Baba Sharif. A makon da ya gabata, wato makon nan da ta wuce, ta baiwa wannan wato Marhaba ta baiwa wasu iyayen marayu guda uku tallafin kuɗi wanda yake kowace daga cikinsu ta samu kusan kimanin Ghana cedi 1,000, wato 1000 Ghana cedis kenan, kuɗin da miliyan 10, Wato wa'annan iyayen marayun an ba su ne domin su ƙara jari su duba yaransu marayu. Dama a lokaci-lokaci tashar Marhaba takan tuntuɓi ƙungiyar ICODES, wato musamman sashen marayu, domin a bata iyayen marayu wanda yake ban buƙata ne ƙwarai domin a taimaka musu da jari. Marhaba tana bi ta hannun ICODES ne, ba ta neman marayu kai tsaye, tana bi ta hannun ICODES ne domin da yake ta riga ta san cewa aikin da ƙungiyar ICODES take yi kenan. Kuma yana daga cikin bukatun da ake nema daga irin wa'annan kamfaninnika su taimaka wa al'umman da suke wato gudanar da aiki a cikinsu, wato ana ce ma na turance corporate responsibility kenan. Allah ya saka ma Marhaba da shugabanta, amin summa amin. Shugaban sashen marayu Alhaji Zakariya Badar, wato da zai miƙa iyayen marayun cek ɗin da Marhaba ta bayar, ya yi musu jawabi kamar haka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yace kamar yadda muka gaya muku, Marhaba FM station suna kan taimaka musulmai, mata musulmai da yake suna da yaran marayu. To an san marayu kuma duban su kuma yana da wuya, kuma mace kuma da yaran marayu ya kamata ta samu wanda ya taimaka mata. To su ma sai su zo through ICODES Islamic Council su ce mu samu su iyayen marayu da yake suna need wani kuɗi kadan da za su fara kan jarin su aiki da shi. Ba so wanda za a ba shi kuɗin kawai je ci bai aikin komai. Suna neman wanda ke aiki irin aikin da kuke kadan kadan ga aka ba shi je kara kan jarin shi samu na duba yaran shi. To sun saba yi, ba yau ne farko ba, su yi su da mata da yawa. Allah ya sa ya kai kan kunga. Shi yasa sun ba kowane cikin guda 1000 Ghana cedis zai kara kan aikin da yake samu da aiki samu duba yaran. Sannan kuma sai ku musu addu'a kullum yadda kuka samu, Allah ya sa kuma su continue suna bayarwa. Ya wanda suke ba ku samu su ma su samu kuɗin kuma sai ku ƙoƙari ku sa cikin aikin da kuke yi saboda ya taimaka muku ku duba yaran da kuke duba. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Abin da suke yi nan kuma Allah ya sa musulmai duka kowa ya kwaikwayo da su. Musulmai kowa na son lada, ba sai Larabawa ba. Kayan da suke yi na Allah ya sa Ghanaians kuma akwai kwaikwayo da abin da suke yi nan a yi ta yata don mutane da mata da yawa na neman taimako, da yawa na yaran marayu ba su mai taimaka musu. Sabon Allah ya saka musu da alheri.
Miƙa godiyarsu ga tashar Marhaba, wato da ICODES da kuma ICODES da yake ta ba da sunayensu, sun miƙa godiyarsu kamar haka.
Salamu alaikum. Sunana Fatimatu Halidu. Na fito Nima. Yau ga insha Allah yau Juma'a da sun kira ni suka yi mini wani kyauta. Suka ce wai ya fito daga Maraba. Ina son gode ma Maraba. Allah ba ku lada. Allah ya sa ku fi haka. Abin da aka bani ga kuma dan kara cikin aiki na ne. Allah ya sa ya yi albarka. Samu duba marayuna da shi. Allah ba ku lada.
Nawa ne kuɗin?
An bani 1000 Ghana cedi. Na gode.
Salamu alaikum. Me din de Fati Ali. Mewɔ mefiri New Town. Meda mo ase. Mewɔ hɔ ne yɛfrɛ me. Yɛama me sika. Mede bɛka me sika ho atɔ akɔfa nneɛma. Nti meda mo ase. Nyame nhyira mo. Nyame mpagya mo. Nyame ma baabi a mode firiiɛ. Nyame nhyira mo paa. Meda mo ase. M'ani sɔ nso adeɛ a moayɛ ama yɛ. Meda mo ase, Marhaba Station foɔ.
Sunana Barkisu daga Kokomlemle. Ina gode ma Maraba da ICODES da ranar ga aka kira ni aka bani 1000 Ghana. Muna gode ma Maraba. Allah ya saka da alheri. Kudin da aka bani na yi amfani da shi, na sa cikin aiki. Ya sun duba marayuna da shi. Na gode. Allah ya saka.
Amin ya rabbi, Allah ya saka wa tashar Marhaba, amin. Allah ya sa kuma sauran masu hannu da shuni da sauran kamfaninnikan musulmanmu su ma su bi wannan hanyar su taimaka wa marayu. To jama'a, idan mun dawo Sheikh zai amsa tambayoyinku na wancan shiri da muka yi wanda yake ba mu samu yin wancan mako ba. Insha Allah a yau Sheikh zai amsa tambayoyinku.
About it, my answer will be it's everything about Allah, the pure love to our souls, the creator of you and me, the heavens and the whole universe, the one that made us whole and free, the guardian of his true believers. So when the time gets hard, there's no way to turn. As he promised, he will always be there to bless us with his love and his mercy, 'cause as he promised, he
To jama'a, yanzu za mu shiga cikin tambayoyinmu kai tsaye. Tambaya ta farko ta fito wajen Malo daga Ablekuma. Ya ce idan mamaci ya rasu, an ajiye yawan kwanakin da yake ya kamata a raba gadonsa bayan rasuwarsa ko da ya?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Gaskiya ne, tambayan ga yana muhimmanci ƙwarai. Shi musulunci, idan ran da mutum ya mutu, da ka mutu, komin ka ya zama na magada. Wato lokacin da ɗan samu hane shine shi musulunci ya ajiye kamar an yi ta'aziyya kwana 3. Ta'aziyya da kwana 3 ba wai addu'a ba, a ce addu'a da mace kuka addu'a kowane lokaci, amma kwana 3 gane ake rufe zaman, mana zaman da ake na kamar ta'aziyya ake rufewa. Bayan kwana 3, in dai aka iya aka tattara dukkan dukiyanka, aka san komai, sai a raba shi, ka bata lokaci. To amma ko da ke mu a nan ga sha ci ai 40 mata su saka ba, duka dai al'adu muka saba kanmu. Amma shi addinin musulunci, nan da ka mutu yau, gobe, jibi an ƙara zama, sai a zauna a bar zama. Amma muna ga ba haka muke ba. Muna mashaci ma zai addu'an kwana 3, a yi addu'an baka guda, sannan a zo a addu'an 40, sannan a zo batun wani ma shekara ma suna batun gado. Wani ma na kai shi, akwai gado da an kai shekara 30 har ba a raba shi ba. Balle munan mutane Ankara da sauransu, wurin gado muna sakaci ƙwarai. Kaga har mai masu gado masu har da sauran jikoki duka yana hafe. Wanda ba daidai ba ne. Da mutum ya mutu, to duk wanda ya taɓa abin maraya, to ya ci haram. Shi gado ba abin wasa ba ne, ba abin za mu yi sakaci ba ne. A ce musulunci bai ajiye ci ƙwarai ba. In dai mutum ya mutu, da ya mutu a ƙare zaman nan. In dai an yi a zauna a samu mutane su she komai, shi da kuma ka ɓata lokaci a ba kowa gado shi kama hanyar shi. Allah a'lam.
Tambaya ta gaba daga wato Gadon Fisiga daga Fadama. Ce an ce mata na gadon miji kuma miji na gadon mata. Amma ya ce a wannan al'umma tamu, idan miji ya rasu, sai ya ga an fara korar mata daga gidanta, a raba gado kuma ba a bata, ko kuma ita da yaranta ba bata gado ba, ba su gado ba. Shin matar ba ta da gadon miji ne ko da yaya?
Yadda cewa ba ta da gado. Yadda mace ke da gado, haka namiji ke da gado. Shi ai gyaran da musulunci kawo kenan ai. Musulunci ya ba mace gado, ya ba ɗa gado, ya ba yaro gado, ya ba kowa gado. Kisa idan mutum ya rasu, in mace ne da mijinta, wanda ya bata, in yana da ɗa ko 'ya'ya, Kur'ani ya bata sumuni, shi ne kashi 8. In ta da kishiyoyi kuma, ɗaya cikin takwas za su raba. Haka ita in bai da 'ya'ya kuwa ko ɗa namiji bai da shi, shi a bata rubu'i, ɗaya cikin fuɗu. Haka kuma in abin ya juya, in ta mutu, ita ma in ta da 'ya'ya, kashi ɗaya cikin huɗu. Idan kuma ba ta da 'ya'ya, shi a ba shi rabi. Da a cewa kamar mace ba ta da gado ko ɗa ba, ba daidai ba ne.
Cin tambayar su wanda suke koran matan nan, kori matan miji, iyalan miji su kore ta saboda
A wannan jahilci ne, jahilci ne da kuma saɓawa da abin da addini ya horar. Ba ka da hanyar kore matan, ko da yau aka yi auren ba su haifu ba, bai yi shiga da ita ba ma, har dai aka ɗaura auren yau, she mutu yau, yau za a ɗaura aure ƙarfe 5 na da yamma, bai yi shiga da ita ba, she mutu ƙarfe 6, to ta ci gado shi. Abin da za a ba ta shi da ba wanda ta so 100, wata ya 10, har dai aka ɗaura auren. Kuma in ya mutu kuma, a ɗaya nan ga in dai bai shiga da ta ba, wato ba ta mishi takaba, ba ta mishi abin ga, menene aka ce abin idda, amma ta bai takaba mutuwa. Ko da awa 1 ya mutu, a bai taɓa ta ba, ta mishi takaba, takaban mutuwa. Balle matan mutum a ce wai a kore ta. Babban zunubi, babban haramun suke yi. Matanka a kore ta, tana da 'ya'ya, ba ta da 'ya'ya, har da matanka ne, da ita da mai 'ya'ya 10, ɗaya za ba su, an ba su, daidai za ba su, ba ba su. Duk wanda ke irin wannan abu, ta je ta gaya ma National Chief Imam. National Chief Imam yana da council da ake zama ana shiga cikin wani abubuwa. An haƙƙin ki ne, dole a baki, dole a baki. Kuma ba su da hanyar kuma su tafi da, a fi da wata don wai ta zama yariya. Wani ba ta haifu ba, ba daidai ba ne. Kuma da faɗi kuma in ta haifu ko ya mutu, Taba ta ba, ta yi mai takaba, amma ba ta idda ne kawai in taba ta ba, amma da taba ta kuma ta mai idda. Allah samu.
Amin summa amin. Sakora daga Sabon Zango shine mai tambaya ta gaba. Ya ce shin a cikin magada wani yana da ikon ya nuna wani ɓangare ya ce shi wannan yake so a cikin gado, domin idan za a raba wannan gado shi ya fada a cikin kason da za a bashi, wato ya nuna masu rabo cewa ga abin da yake so, ya iya yi haka?
A cikin gado ba wannan. Kuma yadda yake kaga wasu malumman a ji a gansu za su yi ƴan attajirai shi su gansu ce da Allah an zo wuri kaza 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 ne ka son a bani wuri kaza kaza ne ka son a bani. Wani malami su ba laifi inda dai kamar aiki mu ba kawai kuma mai maka ka bi kuɗi ya wannan haramun ne, bai dace ba. Malami ka je ka ga malami ka ba shi kuɗi domin ya baka wani fadala ko ya baka wani abu cikin gado, wannan haramun bai dace, wannan bai yi ba, wannan haramun bai. Ka taɓa wani marayu ko ba babban ɗa a gashi da zai babban ɗa duk abu mai kyau shi a baki kana dai muna gani garin ga babban wani shi babban ɗa ko babban ɗiya ita ne komai ta riƙa komai ta yi abin da nama ko ya bin da nama in gado an zo kuma ta ci wanda nake so, wanda nake so, wanda ke cin kuɗin ta zulman to suna cin wuta ne. A kiyaye kuɗin maraya babban abu ne, babban lamari ne, babban lamari ne wallahi tallahi. Sannu masu kiyaye ko da ka muku amana na gado ka ba su ka haka ba ka gado salma musu iyaye ne kuma a riƙa musu. Kai wasa don ka zo babban ɗa ce kai ni ina son wani ɗaki, ina son kaza. Shi gado ba ta ga babba ba ta ga yaro. In ko maza da matsayin ku guda a cikin gado abin da ake yi ne shine idan mutum ya mutu bai ya'ya, duk ya'yan da babba da ƙarami da wanda aka fa yau wannan dukkan ɗinsu ɗaya a wurin gado. To a nan ga idan akwai wani abu da yake mutu ɗaki 10 ne ko watakila akwai wani siminti ne, a watakila wani na cikin hall ne, a watakila wani nan abin ga to abin da ake yi ne shi ana value abin ne, shi a yi abin kuɗi. Idan aka yi abin kuɗi shi a ce wanga fan 10 ne, wan fan 5 ne, wan fan 6 ne, wan fan 7 ne. To a lokacin nan wannan aka ba shi mai tsada, wannan zai ga mai tsada, to ya ce cika ma wannan nashi duk bai kai haka ba. Shi a duba wanga ce wanga fan 10, wanga fan 15, to kai an baka na kaza, shi a duba abinda za ka cika. Don ana duban value ne. Da akwai ɗaki fa ɗaki daraja, akwai gida fa gida daraja, don saboda wurin da aka yi shi da kuma yadda aka yi shi. Idan kuma abin duka daidai ne ba wani different, amma akwai wanda yake kowa ya son wannan, to a nan ga shi a yi ƙuri'a, shi a yi ƙuri'a a tattau duka da guda, amma kowa son wanga to ba laifi, shi a za su da kowa ai kuma ya sa wanda sunan shi fito sha ba shi wannan, ko kuma a'a wani shi na cikin wannan ɗaki ne ciki yake already, in dai van guda ne kawai sha ba shi wannan, amma ina cikin wannan ɗaki sai fanun wannan zawacin ya fi ƙarfin wannan, wanda ke ya fi ƙarfin wannan, imma ya ciko ko a mai ciko.
Tambaya ta gaba daga Alhaji Sa'idu Santana Sabon Zango. Ya ce mutum ne ya rasu ya bar yara uku ko kuma huɗu, wasu ɗaya ubansu ɗaya. Shin waɗannan za a raba musu gadonsu ne ko dai ana iya bar su su ci gaba da wato tafiyar da dukiyar domin amfanin kansu? Sai Sheik ya amsa kamar haka.
Misali mutum da ya mutu yana da fact ko yana da wani abu da ke kawo kuɗi, shi kuma ya bar yara uku ko huɗu, to su iya tsakanin su dace. A lokacin nan ina da mata ne a bata suninta, ko yana da mata ne a ba su sunin su, aka iyayen shi ne kuma su ba su abin ga sursun su. Sauran nan ya zama uku daidai wa daida da zakari ya da unsa ne. In maza zalla ne daidai daidai ne, idan kuma tare da mata ne kuma to mata an ba su rabi abin da ba maza, to tsakanin su an raba kenan sun dace. Sun ce kuma a to maimakon abin ga ba mai raba abin mu bar shi na aiki ina kawo kuɗi. A in riban nan ya zo sai mu raba riban nan kan alhaji gadon mu. Mutu daidai ne raba riban daidai wa daida, domin tsoron kashi za a raba gado za a fasa ba a kamfani ya bata kuma ma'aikata ya bata. Sha bash na kawo kuɗi ana raba musu ko suna rabawa don jaiz. Ba shi dole ne a ce lalle shi an raba abin ba, in dai su sun dace kuma a yaka shi kenan ba damuwa, shi ne bai hana ba.
Tambaya ta gaba daga Muhammadu Bakari Darun Nadawa Kumashi. Ya ce su masu raba gadon nan suna da ikon su yi caji ko kuma su ce ga abin da za a biya su, ko kuma su nuna wani ɗaki ko kuma wani wuri a cikin gado su ce shi za a ba su bayan an raba gado?
A'a, bai dace ba. Bai dace ba su gwada gida ko ɗaki ko wani bai dace. Abin da ya dace ne su ya su yi jinga don aiki da su yi.
Ai kuma kamar ajar manzala ya ce at ajarhu qabla an yajiba arkahu, to ka ba wanda maka aiki hadadansa kafin zufansa ya bushe. To a nan abin da shari'a ya tabbatar da shi ne aiki za su yi maka, za a yi maka suna hanyar su zauna su yi yawan dukiyar su a dukkan na da yawa, kuma aiki mai yawa, mun ne lissafi, mun yi kaza, mun yi kaza, shi sa a biya mu kaza, ne ku dace a rage kaza kaza a bawa kaza, ku dace, kun dace, shikenan sai su yi a ba su haƙƙinsu. Amma ba su da hanyar su ce kamar mun ƙare a ba mu gida ko wanga ɗaki ko wanga, su dai su faɗi abin da ba su an ƙare ba su iya kuma su fi sabilillahi. Domin garin ga abubuwa da yawa musulmai in malami ce a biya shi, sha a ya kuma na biya ka, kai ba kai makaranta ba, shi kuma ba kai da shi karatu ba, aiki maka ai. To in kai doctor ne, in kai lawyer ne, in kai aiki banza free haka, haka aiki free ai. Haka shi kuma ilimin da zai maka zai abin nan ka biya shi, sha ce ah ba na haku ba su biya su, ah ba za biya su ba, biya su. Haka shari'a ce. In su suka ce ah mu zaɓe Allah ya biya mu, wannan mutum su ne, amma dole a biya su. Amma ba cewa kuma Umar ba ku bani wanga ɗaki ko gida, wannan shi la ya juz wala yanbaghi, Allah a'lam.
Na'am. Kande Jamila daga Nima 441 ta ce mutum ne yana da mata biyu, sai ya rabu da ɗaya kuma ya sake yin wata auren ko kuma ya sake yin wani auren. Bayan shekara ɗaya da hakan sai shi kuma ya rasu. Sai iyalan mijin suka kori wannan matar da aka ɗaura aure daga ɗakin da take ciki, suka dawo da waccan da aka saki aka bata wannan, sai suka ce wai ɗakinta ne. Hakan ya dace? Sai Sheikh ya ba da amsa kamar haka.
Bai dace ba, fas bai dace ba. Me yasa lokacin da ya saka ta nan kuma da ita ba? Ai ta saku kuma ba ta da gadon shi. She dai idan da ya sake ta nan ba ta kare idda ba ya rasu, to nan an ba ta gado. Da ya rasu kare idda ba shi ya rasu, to nan an ba ta gado. Amma ta kare iddanta ta fita ba ta gado, ba ta komai. Shi ita wannan amadin da aka auren ga ko da wata ɗaya ta yi ko wata biyu ta yi, ta haifu ba ta haifu ba, da ita da uwar gidan matsayin su ɗaya, san su ɗaya. Shi dai sumunin nan dai shi za a raba musu. Su su kawo can ga baya su yi aikin banza, bai da wani amfani. Ran tashin kiyama Allah ya tada su, sun biya kuɗi kuma an azaba, sun biya an azaba.
Kande Jamila, a ranar da kika yi tambayan nan tambayoyi biyu kika yi, muka ce za mu kawo ɗaya. To Allah ya sa ɗayan ma idan kin biyo mu a hankali, ko da baki ji amsar ki a cikin karatunmu na yau ba, yana cikin littafin, insha Allah za ki ji amsar wannan tambaya. Sai tambaya ta gaba daga Alkasim daga Kumashi. Ya ce wai a rabon gado akwai abin da ake cewa haƙƙin ido, wato waɗanda suka shaida aka raba gadon su ma za a ba su wani abu. Shin wannan abin ya tabbata?
Wannan akwai wani abu da ke tafiya a cikin musulunci. Musulunci kuma addini na rahama, addini ne mai jin ƙai. Idan watakila kana da ya'ya ne, to cikin ya'yankan nan su wasu haifu, to shi wani cikin ya'yankan da suka haifu nan, shi ɗaya da cikin su ko ɗaya da cikin su ya bar ka kai uba. Ya bar ka kai uba, kaga ɗankan nan shi bai gado. Inda baka da ya'ya ya ci gado, ya ci gadon kaka. Amma tun da akwai ya'ya shi an fi da shi bai da gado. To abin da ya kamata ne yake da kyau domin tausayi ka duba kuma inda akwai uban, inda akwai uban ka da kuma ka samu. Amma tun da ba uban nan ya kamata ka duba shi kan tausayin shi, ka mishi alheri. Ina tunawa tsohona ya jami'i ta rasu, ɗanta ne amma shi ya rasu ya bar ta bar shi. Ya duba ya ga wasu da kuma tana gadon shi. Shi ya ba shi ɗaki, ya mishi alheri, ya ba shi. Shi ko tun da ya mishi alheri, ya mishi kyauta. Saboda me? Saboda ha shi bai gado ai. Amma don albarkacin uwarsa shi ba shi wani abu. Nan ga Qur'ani ke cewa wa idza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin warzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Wato anan Qur'ani ke cewa lokacin da ake raba gado, wato mana an ajiye gado ana rabawa, shi ma abubuwa bata kusanci suka zo da marayu suna kusa da matalauta, mana talakawa, yace ku azo ku ba su wani abu ciki. Haka su ba su gado, ba su gado, ba su komai ciki, amma sun gani ku ba su wani abu. Mu ce ku yi hankuri, oh ku yi hankuri, magada ne. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa.
Magana mai kyau. Misali, ana raba gado, shi gashi nan wanga jika ne, ku bai da shi, gashi nan ƙani babansa duk an ba su, ya ba su wannan Qur'ani malama su ce wannan ayan ga kan shi ai karfawa suka zo an kare. To kun gani wanga yaron ga bai da gado, shi yasa bari mu taimake su a ba su wani abu. Kuma Allah ya ce wa qulu mu qawlan ma'rufa, kuma ku yi su magana mai kyau. Kun gani ko alhamdulillah ku kaza kaza, kuma za ku magana mai kyau. To haka Qur'ani ya faɗa. Don Qur'ani na so wato ba su ransu ɓaci da sun zo ana raba gado, gashi sun zo yo an ƙara rabawa zuwa tsaye ba samu komai ba. Shi kuma jika ne ko dan wani iri kuma ne kenan, shi ma yana da gado amma ba shi ba. To a ce musu wani abu, ku ba su wani abu, ku ba su wani abu, qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma ku yi musu magana mai kyau, ji daɗi su ma. To kaga wannan haka abin yake. Shi yasa ake son kowane lokaci in mutum kana da wani arziki, aga wani jikan ga da yake diyansa ko ƴarsa ba ta samu komai ba, da uwarsa ya mutu ko ubansa ya mutu, shi bai da gado, kai ka mishi alheri, ka bashi wani abu ma kafin ma ka mutu. Wace na mutu wane a bashi, domin a lokacin nan ba ka kai wasirci da mutu fa abu kaza kaza a ba wani, ka kai wasirci a bashi, ko ba ka wasirci ba kuma su masu rabo yi magana da magada da masu magada, ai magana ai musu wani abu. Ga wani kawai ma'rufa, musu magana kuma mai kyau. Allah ya sa mu gane.
Amin ya rabbi. Sai tambayar mu ta ƙarshe daga Sha'aibu daga Ruga. Ya ce wani bako ne ya zo garinsu kuma ya bar dukiya mai yawa, sai Allah ya mai rasuwa, kuma ya zamana babu wanda ya san danginsa. Yaya za a yi da wannan dukiyar tasa?
Shi a farko an nemi 'yan uwansa ne, an nemi mutanensa. Idan aka nema ba sa gansu ba, ba same su ba, to abin da maluma suka recommend ne, suka suggest ne, shine na farko wannan arzikin nan wani su rabin sa a ba masakai. Ko akwai baitul mal. Wannan kuɗin nan tun da ba gan shi ba, an nema ba gan shi, wannan gidan nan ya zama na baitul mal. A nan Imam Maliki ya cewa kuma wato kuɗin ga a kai rabe baitul mal aje domin masal Islam da sifa ama. Wata su kuma a samu a ba talakawa masu bukata. Wato mana inda ke akwai authority kenan, inda ke akwai daular islamiyya, wato akwai baitul mal. Baitul mal ga shine gida da yake dukkan arziki na musulunci wuri yake, zakawat na ake kaiwa, haraji na ake kuma na kaiwa. To na kuɗin nan da bai da kowa, a kai wannan kuɗi a wurin. Idan an kai wannan kuɗi a wurin, shi sultan ko shi mas'ulun kuɗin nan, yanzu Maliki ya ce wai raba kuɗin rabi kashi biyu, rabi rabi a ba talaka masakin taka a masu amfani, sauran kuma a bar shi baitul mal a yi abin da yake zai yi da musulmai amfani. To a nan ga mu nan Ghana, South Africa, babu da baitul mal, babu da kuma authority da yake ya yi tasarrufi cikin wanga abubuwa. To ya za a yi? Yana da kyau mu samu wani karatu kuma wani jam'iyya ko a mutane kirki na nan unguwa, mutane na gari su zauna adilai, abin da aka ce ayin nan su su yi su kamanta shi. Ma su bi wurin baitul mal kuma su tsaya dukiyan nan tattara shi wuri ɗaya a raba shi a yi abin da yake zai da musulmai amfani, sauran kuma a dubi talakawa masu bukata a ba su. Kaga haka haka adalci kenan. Don ba baitul mal, babu da kuma amir da ke da sarrufi da ke iko yi da abubuwan ga. Tun da babu shi, mu musulmai mu ƙoƙari mu create wanga abubuwa domin mu dace da shari'ar musulunci inda tsara marinsa. Allah alam.
To jama'a, amsoshin tambayoyinku kenan daga bakin Sheikh Mustapha Ibrahim. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mun ji kuma za mu yi aiki da abin da ya ce. Idan mun dawo za mu ci gaba da karatun littafinmu.
If you ask me about love and what I know about it, my answer would be it's everything about Allah, the pure love to our souls, the creator of you and me, the heavens and the whole universe.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Mun yi ƙoƙarin samun Malam Muhammad Hamis Khalil wanda yake muna tafiyar da wannan shiri tare, amma dai ba mu same shi ba har yanzu. Ubangiji Allah dai ya sa lafiya kalau domin bai shigo cikin gida ba.
Domin haka ni kaɗai zan ci gaba da wannan shiri. Idan ya shigo kuma yana hanya, in ya shigo to Allah mun ci gaba da tafiyar da shiri tare da shi. Amma halin yanzu ba mu san abin da ya riƙe shi ba. Allah dai ya sa lafiya lau. Yanzu za mu ci gaba da karatun littafinmu wanda Sheikh Mustapha Ibrahim ya rubuta mai suna Gabatarwa zuwa ga Shari'ar Gado a Musulunci. A shirinmu na baya wato mun kammala tambaya ta farko a cikin littafin. Insha Allahu a yau za mu tashi daga tambaya ta biyu wacce ke cewa, shin ko za a yi mana bayanin aya ta farko da ta sauka akan gado, kuma ina dalilin saukar wannan aya? Sai littafin ya ce amsar wannan tambayar, Larabawa a zamanin jahiliya suna da tsarinsu na gado, tsarin da yake Allah subhanahu wata'ala ya ga cewa bai dace ba, babu adalci a ciki. Kamar yadda muka bayyana a baya, wato a karatunmu na baya, matar mamaci da sauran mata ba su da kaso a cikin gadonsa, kuma ba a baiwa yara ko kaɗan daga cikin gadon mahaifinsu a zamanin jahiliya. Sannan kuma 'yan uwa na nesa sun fi na kusa samun amfanin gado. Hadisi na cewa an ruwaito daga Jabir cewa matar Sa'ad ɗan Rabi ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da 'ya'yanta mata biyu, ta ce, waɗannan 'ya'yan Sa'ad ɗan Rabi ne, mahaifinsu yana tare da kai a yaƙin Uhud inda ya shahada, kuma baffansu ya riƙe duk dukiyarsu, bai bar musu komai ba, kuma ba za su yi aure ba sai sun samu wasu daga cikin dukiyarsu. Wato ba su da kuɗi da za a yi amfani da gadonsu ko kuma kuɗin da za a yi amfani da shi wajen hidimar aurensu. Da a ce akwai gadon, za a yi amfani da wannan kuɗi a yi hidimar aurensu da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, Allah subhanahu wata'ala zai kawo mafita. Ba da jimawa ba sai aya akan gado da ke cewa Allah yana muku wasiya cikin sha'anin gadon 'ya'yanku. Namiji ɗaya yana da misalin rabon mata biyu ne. Idan kuma 'ya'yan suka kasance duk mata ne, wato guda biyu ko fiye, to suna da 2/3 na abin da mamacin ya bari. Kuma idan ya kasance 'ya ce guda ɗaya kawai ya bari, to tana da rabin abin da ya bari. Kuma mahaifansa kowanne daga cikinsu yana da 1/6 na abin da ya bari idan yana da ɗa. Idan kuma bai kasance yana da ɗa ba, kuma mahaifansa suka gaje shi, to mahaifiyarsa tana da 1/3, sauran kuma na mahaifinsa ne. Sannan idan ya kasance yana da 'yan uwa biyu ko fiye da haka, to mahaifiyarsa a nan tana da 1/6. Amma fa duk wancan za a yi shi ne bayan an ware wasiyar da ya yi wasicci da ita ko biyan bashi. Su wato mahaifanku ne da 'ya'yanku, ba ku sani ba wato wane ne daga cikinsu ya fi muku amfani. Wannan rabo da aka ambata doka ce daga Allah subhanahu wata'ala. Haƙiƙa Allah ya kasance masani mai hikima. Wannan ana cikin Suratun Nisa aya ta 11. Wannan ayar da wacce take biye da ita su ne na farko kuma masu muhimmanci akan gado. Kafin mu yi ɗan bayani akan wasu ɓangaren ayan, bari mu kammala ƙarshen hadisin da muke karantawa. Littafin ya ce bayan an saukar da wannan ayar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika aka kira baffan waɗannan yaran da ya riƙe wato dukiyar mahaifinsu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ka bai wa 'ya'yan Sa'ad biyu kashi 2/3, kuma mahaifiyarsu ka ba ta kashi 1/8. Sauran abin da ya rage, wato sauran abin da ya rage naka ne. To daga wannan wato waɗannan ayoyin Ƙur'ani da hadisin da muka karanta yana nuni cewa 'ya'ya mata suna gadon dukiyar mahaifinsu kenan, wanda hakan ya saba da al'adarsu ta jahiliya a lokacin. Kuma ka san gadonsu idan babu ɗa namiji a tare da su kuma sun kai mata biyu zuwa sama, to kasansu shine kashi 2/3. Ƙur'ani ya ci gaba ya baiwa matar da mamacin ya bari guda ɗaya wato kashi 1/8 na dukiyar mamacin.
Sai sauran aka baiwa wato kawu ko kuma baffan yaran wanda ya riƙe dukiyar baki ɗaya hana su sauran gadon, wato abin da ya rage sai aka bashi. Wannan matsalar ta taso ne a sanadiyar rasuwar Sa'ad ɗan Rabi, wanda ya yi sanadiyar magance wato matsalar tsarin gado da al'ummar jahiliya suke ciki da saukar waɗannan ayoyi da kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani mai girma ya ci gaba da cewa idan kuma ya mace ɗaya ce kawai mamacin ya bari, to ba za a bata wato kashi 2 bisa 3 ba ita kaɗai, a'a, kasonta zai ragu ne zuwa kashi 1 bisa 2, wato za a bata rabin dukiyar maimakon kashi 2 bisa 3 da za a raba masu idan mata biyu ne zuwa sama. Dama ƙur'ani ya gaya mana a farkon ayar cewa 'ya'ya maza biyu za su samu linkin abin da mata za su samu, wato suna samun kaso biyu na mata kenan. Littafin ya ce za mu yi cikakken bayani a gaba akan dalilan da ya sa maza suka fi mata samun kaso a cikin gado na mahaifinsu. Ƙarshen amsan wannan tambaya kenan. Sai tambaya ta uku a cikin littafin. Tambayar tana cewa ina son a yi min bayanin alaƙoƙin da ke tsakanin masu gado da wanda za a gada. Sai littafin ya ce alaƙoƙi biyar ne suke sa wani yake gadon wani, wato su ne kamar haka. Na farko, akwai dangantaka na jini. Tilas ne mamacin ya zamana yana da dangantaka na jini da magadansa, wato ya zama kamar mahaifi ne ko ɗa ko ƙane ko kawu ko baffa da dai sauransu. Ya zamana akwai tabbacin dangantaka na jini tsakaninsu. Na biyu, aure. Ya zamana akwai aurayya tsakanin mamaci da mai gado. Miji yana gadon matarsa, haka kuma mata tana gadon mijinta kamar yadda Ƙur'ani ya nuna. Sai na uku, wanda ya 'yanta bawa. Duk da cewa wannan bawan ba danginsa ne na jini ba, amma in bawan da aka 'yanta ya rasu kuma ba shi da magaji ko ɗaya, to tsohon mai gidansa da ya 'yanta shi zai iya gaji shi. Sai na huɗu, mai gida ko mamallakin bawa. Wato ko da yake musulunci bai ba da ƙwarin gwiwar wato ajiye bayi ba, kuma kowannan zamanin ma samun bawa na da wuya, amma duk da haka da yake an ambace shi, idan mutum yana da bawa sai bawan ya rasu, to dukiyar wannan bawan mai gidansa ne zai gaje shi. Dama hakan ya kamata ya zama, domin shi bawan da makomansa na mai gidan ne, domin haka abin da ya bari nasa ne. Wato wannan bawa da ake magana, wato bawan wanda yake ba a 'yanta shi ba, yana ƙarƙashin mai gidansa kenan. Wancan na baya wanda yake an riga an 'yanta. Sai na biyar shine abin da ake cewa baitul mal, wato asusun al'umma. Idan musulmi ya rasu kuma ba shi da magaji ko ɗaya, sai duk dukiyarsa a tura su zuwa baitul mali domin a yi amfani da ita ga wannan al'ummar. Za a iya baiwa talakawa wannan dukiyar ko a gudanar da wani aiki da zai kawo ci gaban al'ummar. Littafin ya ce babu daɗi a nan ɓangaren namu na Afirka kudu da Sahara cewa ba mu da baitul mali. Ko ƙasashen ma da yake na musulmai, wanda yake musulmai sun fi yawa, za ka samu ba su da baitul mali har yanzu. Lokaci ya kai a ce duk al'ummar musulmai muna da baitul mali inda za a dinga ba da zakka, sadaka da sauran kuɗaɗen da shari'a ta ajiye. A yi amfani da waɗannan kuɗaɗe domin kula da masallatayyanmu, makarantunmu da wasu ayyukan ci gabanmu. Baya ga waɗannan alaƙoƙi guda biyar da muka bayyana, babu wani kuma bayansu. Ma'ana, idan wani zai gaji wani, to waɗannan alaƙoƙi ne, wato dangantaka ko dalilai biyar ke kawai za su tabbatar da mai gado da wanda za a gada. Idan babu ɗaya daga cikin waɗannan, to babu gado tsakanin wani mutum da wani. Sai tambaya ta huɗu a cikin littafin. Tambayar ta ce, su wane ne ainihin magada? Sai amsar wannan tambaya ta ce, kamar yadda wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar halifa na farko Sayyidina Abubakar da Zaid ɗan Sabit Da wasu malamai kamar Imam Malik da Imam Shafi'i suka ce waɗanda suka cancanci gado a ɓangaren maza su 15 ne, kamar haka: na ɗaya ɗa, na biyu ɗan ɗa, komai nisan kusancinsu da mamaci; na uku mahaifi; na huɗu kaka namiji, komai nisan kusancinsu da mamacin; na biyar ɗan uwa shaƙiƙi. Ɗan uwa shaƙiƙi a nan wato wanda yake suna uwa ɗaya uba ɗaya. Akwai wani ya mun tambaya wancan karo, mun ya ce ɗan uwa, to ga bambancin ɗan uwa ɗan uwa da za mu kawo a nan gurin. Shi sa a sa hankali domin a fahimci abin da ake nufi da ɗan uwa da ‘yar uwa. Idan muka ce ɗan uwa shaƙiƙi a nan, ana nufin wato wanda yake suna uwa ɗaya uba ɗaya. Na shida, akwai ɗan uwa wanda suke uba ɗaya amma uwa daban-daban. Sai na bakwai, ɗan uwa wanda suke uwa ɗaya amma uba daban. Sai na takwas, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, wato ɗan ɗan uwa wanda yake ɗa ne ga ɗan uwan mamaci, wato da ɗan uwa wanda yake suna uwa ɗaya uba ɗaya kenan. Sai na tara, ɗan ɗan uwa da suke uba ɗaya. Sai na 10, kawu ko kuma baffan mamaci, wato ɗan ɗan uwa mahaifi shaƙiƙi. Sai na 11, ɗan uwan mahaifi da suke uba ɗaya. Sai na 12, ɗan kawu ko kuma ɗan baffan mamaci shaƙiƙi. Na 13, ɗan kawu wanda suke uba ɗaya da mahaifi. Na 14, mijin mamaciya, wato idan wato wanda yake mace ce ta rasu, to mijinta yana gado. Sai na 15, wanda ya ‘yanta bawa ko baiwa. Wato a cikin maza waɗannan su ne suke gado guda 15, kamar yadda sahabbai da suka da malamai da muka yi bayaninsu a baya suka ce. Sai a ɓangaren mata da suke gado, suka ce su 10 ne. Na ɗaya, akwai ‘ya, wato ɗiya mace kenan. Na biyu, akwai ‘yar ɗa, wato ɗiyar mace, wato ɗiyar ɗa, wato jikan mace kenan, ko komin nisan dangantakarsu. Sai na uku, akwai mahaifiya. Na huɗu, akwai kaka mace ta ɓangaren uba. Na biyar, akwai kaka mace ta ɓangaren uwa. Na shida, akwai ‘yar uwa shaƙiƙiya, wato waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya kenan. Na bakwai, akwai ‘yar uwa da suke uba ɗaya amma uwa kowa da tasa. Na takwas, akwai ‘yar uwa da suke uwa ɗaya amma ubansu daban-daban. Sai na tara, akwai matar mamaci, wato matar da yake mijinta ya rasu. Sai na 10, da wacce wato wacce ta ‘yanta bawa ko kuma baiwa. Su 10 kenan. Sai littafin ya ce wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar Aliyu dan Abi Talib da Abdullah dan Mas'ud da malamai kamar Abu Hanifa da Ahmad dan Hanbal sun ƙara wasu da ake cewa wato ma'abota zumunci, wato su ne na ɗaya 'ya'yan 'yar mamaci, wato jikoki mata kenan. Na biyu, 'ya'yan inna, wato mata, wato kanwar uba ko kanwar uwa. Sai na uku, 'ya'yan ɗan uwa. Na huɗu, 'ya'yan kawu ko kuma 'ya'yan rafani. Su biyar kenan suka ƙara a kai. Domin haka idan muka yi la'akari da waɗannan hudun da malamai, ko kuma su huɗu kenan da malamai suka ƙara, za mu ga cewa yawan mata da ke gado sun ƙaru daga 10 zuwa 14. Wato gaba ɗaya masu gado su ne akwai gungun maza, wato group na maza su 15, sai gungun mata wato su 10 ko kuma 14 kenan, kamar yadda wasu malamai suka ce. Littafin ya ce waɗannan mutane da muka ambata su ne magada ko kuma waɗanda suka cancanci su yi gado. Ba lalle ba ne gaba ɗayansu su gaji mamaci a lokaci ɗaya. Akwai wasu idan wani gungun da muka ambata a baya suna da rai, to wasu ba su da gado sam. Misali, idan ɗan mamaci yana da rai, ya hana jikan mamaci samun gado. Haka kuma idan mahaifin mamaci yana da rai, zai hana kakansa samun gado. Haka kuma littafin ya ce mu yi la'akari da cewa domin wani gungun mutane da muka ambata a baya suna nan, haka kuma bai hana wasu ko wani gungun samun gado, sai dai zai iya rage yawan kason da za su samu. Misali, idan ɗa yana raye, zai shafi yawan kason da matan mamaci ko mijin mamaciya za su samu na gado. Idan mace ta mutu ba ta da ɗa, to mijinta zai samu rabin gadon da ta bari. Amma idan akwai ɗa ko 'ya'ya a raye, to kasonsa zai ragu zuwa kashi 1 cikin 4 na dukiyar da ta bari. Haka kuma zai kasance da ita macen idan mijinta ya rasu. Idan da babu ɗa a raye, za ta samu kashi 1 cikin 4 na dukiyar da ya bari. Amma idan da akwai ɗa, zai ragu zuwa kashi 1 cikin 8 na dukiyar. Sai tambaya ta biyar a cikin littafin. Tambayar ta ce, ina son in san ainihin ƙa'idojin gado. Sai amsar wannan littafi, wannan tambaya ta ce, gado na da muhimman ƙa'idoji guda uku da yake tilas ne sai sun cika sannan a fara tunanin raba wato gadon mamaci zuwa ga magada. Littafin ya ce na farko daga ciki shine wato tilas ne a tabbatar da cewa wanda za a gada ya rasu. Ma'ana sai likita ko ƙwararre ya tabbatar da cewa ya rasu, ko kuma alƙali ya yanke hukunci akan hakan ga wanda yake ya ɓata ko babu labarinsa na tsawon lokaci. Baya ga waɗannan, dai mutum yana raye, ba a raba dukiyarsa. Sai na biyu, tilas ne a tabbatar da cewa a lokacin da mamaci ya rasu, magadan suna da rai, domin a doka mutum zai yi gado ne kawai idan yana raye a yayin da wanda zai gada ya rasu. Littafin ya ce misali, idan 'yan uwa biyu suka yi hatsari a mota, duka suka mutu, kuma aka kasa gane wanda ya riga mutuwa, to babu gado a tsakaninsu sam. Amma idan an tabbatar da wanda ya riga mutuwa, to wanda ya mutu daga baya shi zai gaji na farkon. Domin haka gadonsa sai a baiwa magadan wanda ya mutu daga baya. Ma'ana za a ƙara dukiyar wanda ya riga mutuwan a kan na biyun, sai a baiwa magadansa baki ɗaya. Sai ƙa'ida ta uku. Ƙa'idar ta ce sai an tabbatar da kusancin magajin da mamacin domin a iyakance ainihin kason da ya cancanci a ba magajin. Misali, idan ɗan mamaci ne ko ɗan uwa ko ‘yar uwa ko mahaifi da sauransu, sanin dangantakar mamacin da wanda zai yi gadon ne zai tabbatar da kason da za a bashi ko za a bata. Sai tambaya ta shida a cikin littafin. Tambayar ta ce, malam, an gaya min cewa idan mutum ya mutu duk dukiyarsa ta zama ta magada, ba za a kashe ko kobo daga cikin dukiyarsa ba. Ina gaskiyar wannan maganar? Sai amsar wannan tambaya ta ce, wasu daga cikin abin da aka gaya maka gaskiya ne, amma yana buƙatar a yi bayani a nan. Kafin dukiyar mamaci ya zama na magada, akwai wasu ababa da ya kamata a yi la'akari da su. Littafin ya ce na farko, kuɗin da za a yi amfani da shi wajen gudanar da hidimar jana'izar a cikin dukiyar mamacin za a fidda. A nan ba wai muna nufin jana'iza na gargajiya ba wanda yake ana kashe maƙudan kuɗi wajen gudanar da shi ba. A'a, abin nufi a nan shine kuɗin sayan likkafani da abin hawa da za a kai mamaci zuwa makabarta da kuɗin da za a baiwa masu haƙa rami da sauran kuɗaɗen da za a kashe da suka danganci jana'iza, amma banda abin da za a kashe wajen sayan ababen da ba su da muhimmanci wajen jana'izar, ko na abincin da za a dafa a baiwa baƙi masu makoki da makamantansu. Waɗannan ba a cikin dukiyar mamaci ya kamata a fidda ba, domin musulunci bai yi amanna da haka ba. Ko da yake a nan Ghana da wasu ƙasashen Afirka yawanci 'yan uwa ne suke ɗaukar nauyin ɗawainiyar makoki, amma idan an fidda a cikin dukiyar mamaci kada a ga laifin yin hakan. Na biyu, abin da za a yi la'akari da shi shine bashin da mamaci ya bari.
Da zarar an binne mamaci, abu na gaba da ya kamata a yi shine a biya basussukan da mutane ke binsa. Duk wanda ke bin mamaci bashi sai ya zo ya yi bayani, kuma lalle a biya shi nan da nan, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ran mumini yana rataye da basussukan da ake binsa har sai an biya. Wannan hadisin na yi mana nuni da muhimmancin biyan bashin mamaci, kuma ya kamata a yi la'akari da shi kafin a fara rabon gado ga magada. Malamai sun raba bashi iri biyu: akwai bashin mutane da kuma bashin Allah. Bashin mutane shine bashin da mutane suke bin mamaci kuma bai biya ba har ya rasu. Shi kuma bashin Allah shine bashin tsakanin mamaci da Allah subhanahu wata'ala, kamar wato zakka idan bai fidda ba zakka ba har ya rasu, ko gudanar da haji in mutum yana da halin zuwa haji kuma babu wata larura da ta hana shi zuwa amma bai je ba har ya rasu, ko kuma kafara da mamaci bai iya ya cika ba har ya rasu. To tambaya a nan, ji littafin, cikin waɗannan basussuka iri biyu, wanne ne ya kamata a fi baiwa fifiko ko a gaggauta biyansu? To amsar wannan tambaya na gaba, idan kun biyo mu a hankali insha Allahu za ku ji. Haka kuma a nan za mu dasa aya a shirinmu a karatunmu na yau, saboda ba mu da lokaci. Akwai wato haida na uku da za mu bayar, amma insha Allahu a shirinmu na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya, domin ga lokaci yana hararanmu. Kuma na san watakila masu sauraro suna nan, watakila akwai tambayoyi da suke so su yi a cikin karatun da muka yi, wanda yake Sheikh zai ƙara fayyace musu a shirinmu na gaba insha Allahu. Domin haka gurguje, ba mu da lokaci, lambobin da za a kira mu, 'yan Accra za su kira mu akan 0302264269, 0302264269. Sai kuma 'yan Kumashi za su kira mu akan 0302230442. 'Yan Kumashi za su kira mu akan 0302230442. Na tuna masu sauraro a takaita tambaya domin ba mu da lokaci don mu samu jama'a su shigo insha Allah. Salamu alaikum, ina ji muna da wani akan layi.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa ke magana kuma daga ina?
Shehu Abdullahi Idris Bako.
An gaishe ka.
Naka ne na dojiri zangon tsawon Alhaji Bayawa.
Alhaji Baya, mun ji ka ya jima.
Ba wasa ba ne, ka sa abin wani bi shi kai kaman kana Azkaru fa muke shiga, amma wani bi azkarun ma bai ci.
yi. An yi da gaske.
Ai ka san hotline ne Marhaba ba sauki ba ne.
Gaskiya ne.
Tun da dattijon namu yake kuma Mustapha Ibrahim, Allah saka mai da alheri da ku duka baki ɗaya.
Amin ya rabbi.
To a gurguje tambaya na na yau shine batun gado dai ake yi. An mutu ne aka bar maka marayu. Suna 'yan kanana, aka bar maka amana ga kana dan uwan uba ko wani dai da zai kula da al'amarin su. Kuma kana gudu kan wannan jari da an ka bari ko kuma wannan arziki da an ka bari maka ya je a banza a wofi. Sai ka ce bari ka ta jujjuyawa, la Allah a yi riba ko ya yi auki ya iya duba su har zuwa future. To a cikin garin yin haka kan kai ka kyautata niyya ne, amma sai ba a sosi da wannan arziki ya ƙone.
Ya ƙone, na.
To wannan lokacin nan bashi na kanka ka mayar musu da arzikinsu, ko kuma a'a inda da kuma riba ya zo ne ya banyan riba wurin kuma da kana da wani guzuri ciki da za ka taba, ko ya kamata a yi da wanga lamari?
To.
Shehu ya muna bayani, Allah sa mu dace.
Amin ya rabbi, tambaya mai kyau kai Alhaji Bayawa, insha Allah ka ji amsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Idris.
Na'am, wake magana kuma daga Ina?
nan? Nuruddin ne daga kasuwa.
To Malam Naziru, bismillah. Nuruddin kai.
Eh, Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya rabbi.
An ku ni nawa tambaya ne ba. Ai, wanga musulmi ke cin gadon musulmi. Ni nawa tambaya ne kamar mutumin ne da shiga cikin musulunci. Asalin shi ba musulmi ba ne, sai shiga cikin addinin musulunci. Bayan wannan ya rayu sai ya tara abin duniya. Bayan wannan sai cika, sai yanzu shi wannan arzikin da ya bari nan su wa za su gade shi?
Bai da ɗa.
Kamar shi mutum na asalin shi ba musulmi ba ne.
Ya musulunta.
Ya musulunta.
Shi ya bar gado. Bai da ɗa.
Bai da baya, bai da baya.
Ba kowa.
Ba kowa.
To
shi kawai na musulmi cikin dangin shi.
Sai yanzu ya cika shi abin shi gadon shi ne bayan nan, su wa ya kamata su gade shi?
Amma yana da dangi wanda yake ba musulmai ba.
Eh, ina da dangi wanda ba musulmai ba.
To, insha Allah ka ji bayani.
Allah saka muku da
Amin ya rabbi. Amin. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, wa ke magana kuma daga ina?
Na Alhaji Saidu Santana ne, ina magana daga Sabon Zango.
Na'am, Alhaji Saidu, bismillah.
Alhamdulillah, ina gaida ku duka baki daya game da ustazinmu Mustapha Ibrahim, Ubangiji Allah ya kara ɗaukaka.
Amin ya rabbi.
Kuma Allah ya biya ku.
Amin, amin. Amin.
Ni tambaya na ne yanda ka karanta batun raba gado.
Na'am.
Wallahi na zauna na saurari abun ganga ya bani tsoro kwarai. Sai ina ga tambaya malaman da wadansu da ke raba gado, domin yanda ka explain batun yanda gado ke tafiya da wanda zai samu da wanda ba zai samu kamar wan ba. Wanda ya je zauna ya raba, bai san da wanga abu ba, ya je zauna ya raba kuma bai raba shi hanyar da ya kamata ba. Shi ma wannan malami yaya hukunci sa yake?
Babban magana.
Wannan rabo abun nan.
To, insha Allah. Wa alaikum salam. Ka ji bayani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana kuma daga ina? Sannu ka dai.
Abdurrahim ne, ina call daga Afijasi.
Na'am, Abdurrahim, bismillah.
Kuri tambaya na ne, mutum ya mutu ya bar yara da arziki, amma shi yaran za su gadi arzikin shi. To ya mutu kuma ya bar basussuka. Shi aka zo wurin biyan basussuka, shi yaran suka ce su in an biya basussukan babansu, arzikin nan wani abu ba zai saura su iya su gadi ba, shi yasa su ba su yarda arzikin a biya bashin shi ba.
a
Ina so malam ya ba mu bayani kan wannan. Ya dace su yi haka ko dai za a kiya musu a doki
a biya bashin? To, insha Allah ka ji bayani. Wa alaikum salam. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Sannunku da kokari, ya hankuri, wannan shine Muhammad Muftahu Jankure Babawo daga Zongole, Accra.
To, bismillah.
Allah saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbi.
To, wani tambaya ne, tambayan nan gaskiya mu da kanmu ya shige mun duhu sosai, sai dai malam ya yanke muna wanga hukunci ko kuma mu zo wurinsa ko kuma ya nuna muna inda za mu je.
To, ai sauri.
Malam, mutum ne ya bar duniya, bai da gida, bai da komai, amma ya bar arzikin gonaki guda uku. Ka fahimce ni? Kuma gonaki ukun da ya barin, mata uku, namiji shine karshe. Yanzu haka ana rikici kai. Shi yasa muna son malam don Allah ya muna hukuncin wanga abu, amma abin da ke damun mu na yau, yau ba za mu samu wanga bayani ba. Sai sabon sati. To Allah sa sabon sati muna cikin yawancin rai, mu samu wanga bayani cikin yardan Allah.
Kakar ka ajiye, mata uku, namiji ɗaya.
Eh, amma karshen, last born ne namiji. Mace babba, ita mace ne babba. Na biyu mace, na uku mace.
Kamar yadda muka yi bayani, a gado ba girma, mata uku dai, namiji ɗaya.
To, ka fahimta, amma yanzu hakan ga ana rikici kai, kuma shi bai bar gida ba, amma gonaki uku ya bari.
Matan shi fa nawa ne? Mata nawa ya bari?
Mace ɗaya ne, mace ɗaya ne.
Ita ce mahaifiyarsu kuma?
Eh, ita ce mahaifiyarsu.
To, shi
kenan. Kuma mahaifiyar kuma ba ta duniya, Allah mata rasuwa.
To, o, ta rasu.
Eh, ta rasu.
Saura 'ya'yan kawai.
Saura yawa, saura 'ya'yan kawai.
To, shi kenan.
Amma shi kuma yanzu haka uban nasu kuma Allah ya mai rasuwa.
Na'am, to shi kenan, insha Allah ka ji bayani. Na'am. To yanzu za mu tambaya ta ƙarshe. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, wa ke magana kuma daga ina?
Wannan Mamuda ne.
Na'am, Mamuda, bismillah. Daga ina?
Ku tambaya na game da
Ka rage rediyon ka, muna jin feedback. Rage gaba ɗaya sai mu yi magana da kai ta waya.
Tambaya na ga mutum ne ya sa matan shi idda.
Na'am.
Bata samu, bata kai wata guda ba dai sai Allah ya namiji rasuwa. Shi da ke tan wanga matan da ke iddan ga da miji ya rasu. Shin za ta gaje shi ko kaka za a yi?
Abin da kake nufi, ya saki matarsa bai kai wata ɗaya ba sai ta rasu, sai ya rasu.
Ya sa ta da ma suna cikin daki guda nan, amma lokacin wata 3 bai kai ba.
Bai kai ba. To.
Akalla ya samu dai wata ɗaya dai haka.
To.
Sai Allah ya sa wannan mijin yayi kun babu. Shi ne ke ta wannan matan za ta gaje.
Tana da gado ko babu? To shikenan. Insha Allah da kai za mu naɗe tabarman shirinmu na yau. Domin haka sai ku kasance da mu shiri na gaba, wato sabon makon Allah da za ku ji mu da ci gaban shiri da kuma amsoshin wa'innan tambayoyi. Allah Ubangiji ya kai mu. A madadin wato Abdallah Shamun Bako wanda yake shine producer na anan, Da Mr. Paul da ya kula min da na'ura a nan Accra, a Kumashi Audu Zahid, nake cewa har ila yau dai kada ku yi nisa da akwatunan rediyon ku domin muna tare da ku. Zan ci gaba da shiri in Allah yadda da Sheikh Abdulrahman Yaƙi nan da 'yan mintuna kaɗan akan zamantakewar iyali. Idris Abdallah Bako nake cewa salamu alaikum.
The guardian of his true believers. So when the time gets hard, there's no way to turn, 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 there's no